Alƙira'atul Qur'anil Karim, karatun Alƙur'ani mai girma wanda tashar Ashwar 360 TV ke gabatarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na darussan koyar da karatun Alƙur'ani mai girma. Idan ba mu manta ba, darasi ne wannan wanda yake kawo mana waɗansu dabaru da za su sa mu ji sauƙi wajen koyar da karatun Alƙur'ani ga ɗalibai a cikin samun a cimma abin da ake so a cimma wajen ganin sun iya wannan karatu da kuma sauƙaƙa hakan. Haka zalika yana da amfani ga ɗalibai na Alƙur'ani su ma su ƙara fahimtar inda kurakuransu yake da yadda za su gyara su cikin sauƙi. A lokuta na baya mun kawo gurare irin su wurare mafi ruɗarwa a cikin tilawa a izin sabbi da kuma yadda ma ake koyar da karatun Alƙur'ani. A yau kuma insha Allahu taken shirin namu shine wuraren da aka fi yin kuskuren tajwidi shi ma a cikin izun sabbih. To, kafin nan abin da ya kamata mu fara fahimta shine yana da kyau mu san cewa akwai buƙatar mu riƙa kyautata karatun Alƙur'aninmu, kuma akwai buƙatar a riƙa tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa ɗalibai suna matuƙar ƙoƙarinsu wajen karanta Alƙur'ani daidai. Saboda Alƙur'ani littafi ne mai daraja kuma ya kamata a bashi haƙƙinsa, ya kasance ana rangaɗa shi yana fita tarai-tarai. Hakan ne zai ƙara kiyaye Alƙur'ani kuma ya ƙara sanya darajarsa a zukatan muminai, sannan kuma a ƙara jin daɗin yawan karanta shi da sake bibiyarsa sakamakon irin tsari da aka mai da ba a mai riƙo irin na sakainar kashi ba. Wannan kyautata karatun Alƙur'ani umarni ne ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum, ma'ana ku ƙawata Alƙur'ani da sautukanku. Sannan kuma yake cewa laisa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya tare da mu duk wanda baya rera karatun Alƙur'ani. Haka zalika kuma yana cewa iqra'ul qur'ana bi luhunil arab fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alƙur'ani da kari irin na Larabawa saboda zai zo a ranar alƙiyama ya ceci ma'abotansa. To kyautata karatun Qur'ani yana da kyau ga muminai su kiyaye wannan, saboda haka malamai su tsaya tsayin daka, a daina wasa, a daina ɗaga ƙafa ga ɗalibai, a matsa lalle lalle fa sai an biya Qur'anin nan yanda ya kamata, a riƙa gyarawa, kada yara su saba da haka su taso su girma a haka kuma ya zamana yana da wahala su inganta ɗin. Duk wani wanda ya zama ƙwararren makarantar Alƙur'ani ai ba wayar gari yayi ya ga cewa ya iya ba, a'a, tun yarintarsa ne lokacin da ake sa shi a gaba ake koya masa, da matsi da takura ne ko da rashinta, haka dai ya mai da kai ya iya wannan karatu. To kafin mu je ga inda za mu riƙa kawo misalai, abu na farko da za mu yi darasin ne a dunƙule. Wataƙila a darasinmu na gaba za mu riƙa kawo misalan ɗaya bayan ɗaya daga cikin irin misalan da muka sani a irin 'yar gwagwarmayar da muka ɗan yi ta koyon Alƙur'ani da kuma gwagwarmayar koyar da shi, mun fahimci irin waɗansu gurare da ɗalibai suka fi yin kuskuren tajwidi a nan. Amma kafin misalai za mu yi jawabi a dunƙule ina ne ɗalibai suka fi samun matsala wajen yin kuskuren tajwidi. To abin da ya kamata mu fara sani shine abu na farko da ɗalibai sukan yi kuskure wajen yin sa a tajwidi shine gunna. Ɗalibai da yawa ba sa son yin gunna, suna tsallake ta. Wannan kuskuren tajwidi ne babba. Misali, amimul mushaddada thumma, duk inda ta zo sai an yi gunna, da nunul mushaddada inna, da kuma hukuncin idghamu naqisun na yanmu kenan, kamar irin su may ya'mal min wara'ihim da sauran ire-iren misalai.
Da kuma hukuncin iqlabi da ikhfa'i da makamantan hukunce-hukuncen tajwidi da suke buƙatar a musu gunna. Da yawa ɗalibai sukan yi hanzari su tsallake gunna a inda ya kamata a yi, wani lokacin kuma a je a sa gunna a inda ma bai kamata ba, kamar kan ɗalibai suna zalika liman kashiya rabba, wanda wajen nan kha'un harafin izhari ce inda ba a gunna, to akan samu ana kuskure irin wannan. Sannan kuma abu na gaba da ɗalibai kan yawanta kuskure a ciki shine madda. Akan sa ta inda babu ita ko kuma inda akwai a tauye ta a ƙi cika ta. Madda tana da harka shida, sai a yi mata harka biyu, ko kuma ma a yi harka ɗaya, ma'ana babu maddan ma gaba ɗaya. Inda babu madda kuma sai kaga an je can an sa ta. Wannan kuskure ne da yake buƙatar a tsaya kan ɗalibai a ga cewa suna gyara shi, duk inda akwai madda ya kasance suna yi. Kamar misali ɗalibai suna qul huwallahu ahad, wanda lahu ba wannan maddar, sai dai qul huwallahu ahad babu. Ko ga ɗalibai suna siratal ladina, wanda a wajen nan babu doguwar madda, yadda yake shine siratal ladina an'amta alaihim. Sannan kuma akwai guraren da akwai doguwar maddar, kamar maddul aridul sukun ta ƙarshen ayoyi, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai a samu ɗalibai suna tauye maddul aridul sukun, ga suna Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin da sauransu. Wannan kuskure ne, sai a riƙa lura ana tsawatar musu. Da inda ma alamar tsawaita madda ta fito a rubutun baro baro, kamar wala antum abiduna, to ɗalibi akan samu su yi kuskuren su ce wala antum abiduna su tsallake, wanda hakan ba shine daidai ba. Sai kuma abu na gaba da ɗalibai kan yi kuskuren shi na tajwidi shine ƙalƙala. Ita ƙalƙala wata gargada ce kamar yadda muka sani da ake sawa haruffa guda biyar yayin da suka zo da sukuni. Haruffan su ne qutubu jadin, qafun, ta'un, ba'un, jimun, dalun. Kamar adraka madadin adraka ko adraka, adraka, majide, kubera, muhito, haqqo, iqra da sauransu. Ɗalibai da dama sukan maida wajen ko su sukun ko su kasra ko kuma su maida wajen dhamma madadin ai kalkala ta ainihi. Sai malamai su riƙa lura da irin guraren nan. Sannan kuma abu na gaba shine rashin furta haruffan Larabci daidai. Da yawa da ke mu Hausawa ne, akwai haruffa da yawa wanda suke na Larabci ne wanda kuma mu ba mu da su a Hausa, kamar irin su sa'un, harafin sa'un, sa mu sa muke da ita kawai ta irin tasirin, ba mu da sa'un, ba mu da ha'un, ba mu da kha'un, ba mu da zalun, ba mu da sadun da dadun da ta'un da za'un da ainun da ghainun da qafun da ire-irensu. To suna ba wa ɗalibai wahala wajen furtawa. Da yawa sai ka ji sun ɗauki ta wasu sun ba su a wajen nan wanda ba shine ainihin harafin ba. Inda ya kamata kama a ce sabbi hisma, sai a ce sabbi hisma da irin ha'un babba, wanda wajen ba haka yake ba. To lalle malamai su riƙa lura, a riƙa sa ɗalibai suna ƙoƙarin laƙantar yadda ake furta haruffa wanda ainihin su na Larabci ne da kuma irin bambancin su da haruffan mu na gargajiya na Hausa. Malamai su tsaya tsayin daka wajen fayyace wa ɗalibai ire-iren waɗannan al'amura. Sannan kuma abu na gaba da aka fi samun kuskure, wanda shine abu na biyar, shine canza wasalin harafi. A wani lokutan harafi zai zo da wani wasalin, sai a sa mai wasalin da ba shi ba. Kamar misali sanada uzzabaniya, zabaniya, ba'un tana da fatha ne kawai, wasu sukan ƙara wasali su mata shadda, sanada uzabbaniya, a cire shadda ta kan zayun American ba'un, wanda ko haka wajen ba haka yake ba, sanada uzzabaniya. Da kuma wajen kamar misali yatlu rasulun min Allah yatlu suhufan, wasu sai su ce yatalu, a cire sukun a sa fataha. Kun ga an sauya wasali na ainihin kan wannan. Da ire-iren wurare da akan samu haka, malamai su riƙa ƙoƙarin gane su suna gyara wa ɗalibai, a riƙa tabbatarwa ɗalibai suna furta kowace kalma ta Ƙur'ani da irin wasalin da ta zo da shi, musamman ma saboda sauya wasali a harshen Larabci yana iya kawo sauyin ma'ana. Sai a waje na shida shine canza wani harafin da wani.
Akan samu ɗalibai su sauya wani harafi da shi ne a wajen su saka wani saboda tunaninsu haka ake faɗa, musamman ma harafin nunun da lamun da kuma ra'un. Kamar misali a ce sayasla naran, sai ka zo sun ce sayas nana madadin sayasla da lamun sannan kuma na da nunun. Ko kuma kaji ana wallaili wallaili mai lamun, sai a ce wallaini da nunun, wanda shi ma kuskure ne. Malamai su riƙa kasa kunne suna sauraron ɗalibai sosai, sannan su riƙa ƙoƙarin gyara musu da nuna musu ga fa harafin da yake wajen ba wannan ba ne. Abu na gaba akwai rashin sukun. Rashin sukun, sukun ana so a ji an ɗaure harafi ne ta mau, in dai ba harafi ne na ƙalƙala ba. To amma za ka ji wani lokaci ana mai sakwa-sakwa, sai ji ɗalibai suna alhamdu madadin alhamdu, da irin su bisimil madadin bismillahi, bis a ɗaure tamau, da wurare da yawa makamantan waɗannan. To ana samun ɗalibai da yawa suna yin kuskuren furta sukun. Yana da kyau malamai su jajirce wajen nuna musu kurakuransu da yadda za su faɗa a daidai. Sai abu na gaba shine rashin attanaffus. Rashin attanaffus. Shi attanaffus kamar yadda muka sani shine wani numfashi da ake ɗan fitarwa yayin da aka zo yin sakta, ma'ana tsayawa akan harafi na ta'ul marbuta ko kuma harafi na ha'un. Kamar misali irin idan ya zo a wajen misali alqari'ah, wailul likulli humazatin lumazah, da kuma ha'un, misalin ha'un kamar alladhi jama'a malahu wa addada yahsabu anna malahu akhladah, ko wa yuqimu salata wa yu'tu zakah da sauransu. Duk inda ta'ul marbuta take ko ha'un, inda za a tsaya a kanta dole sai an yi wannan at-tanaffus din. To wasu za su ke bi kawai kaza alqari'a, ba a yi wannan at-tanaffus din ba, wanda ba daidai ba ne ba. Yana da kyau a riƙa lura da hakan sosai, a ga cewa ɗalibai suna ƙoƙarin furta shi daidai. Wannan a dunkule shine inda aka fi yin kurakurai na tajwidi yayin da ɗalibai sukan yi karatu. Sai malamai su mai da hankali su tabbatar ɗalibai suna yin gunna inda ya dace, suna madda inda ya dace, suna ƙalƙala inda ya dace, suna attanafusa inda ya dace, kowane harafi suna bashi wasalinsa, suna ɗaure sukun tamau da sauran gyare-gyare da muke bayanin su a baya. Insha Allahu idan Allah ya kai mu wa wasu shirye-shiryen na gaba, za mu kawo misalan yanda irin wuraren da muka fi ji ɗalibai suna kuskure da kuma ainihin gyaran da yana za a gyara shi yanda ya dace insha Allah. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Amin summa amin. Ma'assalama.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.